Mu muka shimfiɗe ƙasa ga baki ɗaya. Na fata an fahimci magana. Wani gurin mu yi shi da tudu, wani gurin mu yi shi da gangare, wani gurin mu yi shi da rami, wani gurin mu yi shi sambel, ba tudu ba gangare. Kuma duk wannan abin da Allah ya yi, ka je ka tambayi injiniyoyi, za su gaya maka akwai hikima a ciki. Gurin da yake da tudu a ƙasa yana da amfaninsa, tambayi injiniyoyi za su gaya maka. Gurin da yake da kwari yana da me amfaninsa, akwai alherin da Allah ya dasa a gurin. Tambayi mutane masu ilimi akan wannan, za su gaya ma. Tambayi geographers, za su gaya maka. Gurin da yake sambel ne, ba tudu ba kwari, shi ma yana da nasa fa'idar ga rayuwar ɗan adam. Gurin da yake da yashi yashi yana da nasa amfanin. Gurin da yake da kalari kalari, ina fata an fahimta, shi ma yana da nasa fa'idar. Gurin da yake da kwankyare kwankyare yana da nasa fa'idar. Gurin da yake da farar ƙasa yana da nasa fa'idar. Gurin da yake da baƙar ƙasa yana da nasa fa'idar. Gurin da Allah ya takuɗa su gaba ɗaya, shi ma yana da nasa fa'idar. Dan akwai gurin da zaka samu akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai yashi, akwai tudu, akwai kwari, akwai komai ma a gurin. Gombe kenan ko? Alaran ma ya ce Gombe kenan, mu ba abin da ba mu da shi. Muna da tudu, muna da kwari, muna da gangare, muna da gurin kwankere, muna da kalari. Tafi dan wajen daban Fulani, tafi wajen Deba, su nuna ma ƙasar kalari. Haka ne ko ba haka ba? Su baka labari. Sai ka je ka ji suna cewa guri ne bai wuce hekta 1 ko 2 ba, sai a cire amfanin gona buhu 150 a gurin, saboda ya fi gurin da ba bakar ƙasa ba fitar da amfani. Haka ne ko ba haka ba? Kaga yana da nasa amfanin ko da ga manoma, ko manoma ma kansu daga sun ga ƙasa suna gane kai nan gurin za a kwashi garaɓasa, ko ba haka ba ne? In suka ga inda ba garaɓasa kuma ce kai karama kalla nan gurin fa wahala za mu sha, billahi lazi. Sai ka je yana cewa wallahi ba zan ɓata taki na ba. Ya gane akwai matsala a gurin. To wannan duka Allah yana nuna mana irin izzarsa da buwayarsa. To shine a nan gure yake cewa wal arda madadnaha, ƙasa mu muka shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya, muka shimfiɗa muka jajjefe mata duwatsu kafaffu dogaye, wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, sannan muka tsirar daga cikinta daga dukkanin nau'in wato 'ya'yan itatuwa bahijin masu kyan gani, ko ba haka ba ne Alaramma? Masu daɗin kallo. Idan yabanya ta yi yabanya aka samu gurin da aka mar gyara, wallahi in ka je sai ka ji ba ka son fita. Haka ne ko ba haka ba? Saboda daɗin kallo. In gona ta yi yabanya aka gyara ta, in ka shiga ba za ka so fita ba. Tafi GSU sai ka ji ba ɗan makarantar ba ne kai, amma ba ka son fitowa, saboda yadda aka yi shuke-shuke aka gyara ta, ƙasa ta ba da albarkarta, sai ka ji kana sha'awa. Kuma in kana rayuwa a irin wannan guraren, hatta da idanunka da kwakwalwarka da tunaninka sun fi saiti, saboda da ƙanshi da ɗanɗanon wannan bishiyoyin suna da tasiri hatta ga lafiyar jikin ɗan adam. Yasa masana suka ce wanda suka san me suke yi ba sa barin around abu inda suke rayuwa babu shuke-shuke, babu bishiyoyi, babu kaza, babu kaza. Wannan abubuwan da su Malam Abdullahi Abubakar Lamido suke na dashen bishiyoyi da waye, na rantse da Allah alheri ne ga musulmi, alheri ne ga rayuwar ɗan adam, domin waɗannan ayoyin su suke ƙara tabbatar da cewa lalle abin yana da fa'ida. Haka ne ko ba haka ba? Da haka ya ce wa alqaina fiha rawasiya, muka jefa kafaffun duwatsu a cikinta, sannan wa ambatna fiha min kulli zaujin, muka tsirar daga dukkanin nau'in ‘ya'yan itatuwa bahijin, masu daɗin kallo, masu daɗin gani, masu ainihin wato faranta rai da kuma.